الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا، خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا، وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake ba mu dama muka sake haɗuwa a daidai wannan wuri mai albarka a wannan masallaci don ci gaba da muke na karatun wannan na tafsiri a wannan watan. Bayan wannan, muna mika salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, uwayenmu masu daraja, masu girma, mu ne muku gaisuwa ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata gare mu baki ɗaya. Insha Allah, ci gaban karatunmu kamar yadda muka alkawanta, insha Allah muna tashi karhe 10 saboda yau Juma'a. Allah ka yi muna muwafaka. Allah rama, ina muka kwana jiya?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Wa yaqulu al-insan, kafiri, mutum wanda a kafiri butulu, wanda ya ƙi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa a idza ma mitu, yanzu ni in nun mutu, la sawfa ukhraju hayya, Da sannu za a fitar da ni ina raye, a koma fitar da ni bayan na mutu, na guduge, na koma gawai, na koma ƙasa, ƙasussa na sun narke sun koma ƙasa, kuma a ce a dawo da ni. A idza ma mitu, shin yanzu ni idan nan mutu, la sawfa ukhraju hayya, za a sake halitta ni? Wani wuri suka ce wa qalu a idza kunna
وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wani wuri ma suka ce wa qalu a idza kunna turaban, yanzu in mun zamo ƙasa, wa rufatan, mun rugurguje gaba ɗaya, ƙasussan mu sun koma ƙasa, shi nama ba a ko magana, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, ko mu za a sake halitta mu, za a sake a halitto da mu, mu tashi sabuwar halitta garau, wata halitta. Suna ta inkari, suna ta inkari. Shine Allah ya ce awala yadhkurul insan, ashe shi mutum ba zai tuna ba, anna khalaqnahu min qablu, mu muka halice shi gabanin haka din, wagga magana da yake kamin yayi wagga magana can da babu shi muka halice shi, walam yaku shay'a, kuma shi ba komai ba ne, yana banza, ba a tunanin ma a same shi, amma zai yi wannan surutu. Ƙago abu ya yi gyaran shi wahala. A ƙago abu sanda babu shi ya fi sanda akwai shi ya lalace a gyara shi. To idan Allah zai iya ƙago abu sanda babu shi, ya halicce ka sanda babu kai, ai dan ka koma ka lalace akwai wani burbushin da aka yi tallabowa a haɗa, ka yi sauƙin gyarawa, ai ka yi sauƙin dawowa. Ashe kafiri mutum mai irin wannan tunani, to tunani ne da ko dabbobi ba za su yi irin shi ba. Yanzu misali, wanda ka ƙera mota, shi ya ƙera mota, dan mota ta lalace ta nakashe an kai mai, ba zai iya gyara ta ba? Don Allah, da ƙago ta da gyara ta, wahi wahala ne? Ƙago ta yayi wahala, ba gyaran ta ba. Dan da an kai mai duba iyaka fanal bitin na zai wa sauran abubuwa kawai, shikenan an wuce wurin. To bale Allah, kai mutum, kai da aka yi ka babu kai, awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Akwai wani abu, kafiran Makka sun ci zarafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun yi mai ta'annati, sun yi mai ta'annati. Akwai kafirin da ya zo, sai da ya zo gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kashi, kashin da ya daɗe kwaran gaske, irin wanda ya koma kamar alli, in an murza garinsa yana tuduwa haka. Sai ya zo gaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kama murza garin kashin yana zubewa kamar kana murza alli, yana murzawa. Bayan ya gama sai ya ce, yanzu Muhammadu, ubangijin ka zai iya tayar da wannan? Wai don cin zarafi da tu'annati da kai dai, in mutum Allah ya ce sai ya shiga jahannama, duk yadda kai da shi sai ya faɗa jahannama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma eh, Allah zai tayar da shi. Ya ce mai eh, Allah zai tayar da shi, kuma kai Allah zai kona ka. Shi na alaran mai ka koma can ko suratu Yasin ce.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Yace mi?
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Ba shi ansa.
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce wa daraba lana matsalan, shi wannan mutum sai je buga mana misali, bayan yana murza wannan kashin yana zubowa kamar alli, ya ce ba Annabi, yanzu ubangijinka zai tayar da wannan ranar kiyama? Shine wada raba lana matsalan. Sai Allah ya ce amma wannan sai ya khalqahu, shi ya mance yadda aka halice shi. Da za ka tambayi ya aka halice ka, sanda aka halice ka ka sani, innaka ta sani, babanka ya sani, duk wani danginka akwai wanda ya san yadda an kai an ka halice ka, akwai wanda aka nemi shawara ta yi. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqahu, amma ya mance yadda mu muka halice shi. Ni ya ce? Qala man yuhyil izama, ya ce wa yake iya raye wannan kashin, wa hiya ramin, bayan gata ta zamo gari? Wane ne yanzu ubangijin ka zai iya raya ta? Ya za a yi a raya ta? Sai Allah ya ce ga ya mai qul yuhyi allazi ansha'aha awwal marra, ka ce mai wannan da ya halice ta tan warko da babu kashin shine zai sake raya shi yanzu. Yanzu bari in tambaye ku don Allah, wanda ya sani da mi Allah ya yi kashi?
Kashin da a cikin jikukunan mu da Allah da mine ne, wani chemical na Allah ya yi shi ya haɗa kashin da shi? A faɗa min. Wasani ina likitoci? Ina suke? Ni dai na san gaba ɗaya cikin abun da ya je cikin mahaifa babu kashi, ruwa ne. To ina aka samu chemical ɗin da aka haɗa kashi? To yanzu kai da aka halitta cikin ruwan da aka halicce ka da su, suna aka ɗiba aka yi kashi da su, baka san yadda aka yi ba. Bale kashin yanzu ya zo don ya lalace, kaka cewa wai ya za a yi a dawo da kai? Wato masu irin wannan ba su san girman Allah ba ne kawai, ba su san matsayin Allah ba ne kawai. Shi inna ma abin Allah in ya tashi fa'alun ne lima yuridu. Inna ma amruhu iza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Shi wa Allah idan ya tashi son yayi abu, ba wai sai ya ce ɗauko wancan, ɗauko wancan ba, ɗauko wancan. Cewa ɗaya zai yi, zamo, sai abun ya zamo, shikenan kawai an wuce wurin. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Ka gaya mai wannan da ya halice ta farko shine zai sake raya ta. Wa huwa bi kulli khalqin, shi kuma Allah akan kowace halitta masani ne, ya san yadda take. Ba sai ka kawo wannan kashin ka murza ba, Allah ya san yadda kashin yake. Kuma haka ya ce zai dawo da shi ya raya. Da haka ya bayin Allah, ya ku uwayenmu masu daraja, masu mutunci, ku riƙe girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ba abin da adda wahala wurin Allah, babu abin da bai yiwa wurin Allah, sai dai in bai tashi ba kawai. Babu abin da ka gagara Allah, babu, babu shi, ba a yi shi ba. Don duk abin da ka gani sama da ƙasa Allah ne ya yi shi, to babu abin da ya gagare shi. Da saman da ƙasan da abin da a tsakaninsu na Allah ne, kuma babu abin da ya gagare Allah. Da haka an halicce ki baki kowa, kin zan wani abu, don kuma an kashe ki, ke koma cikin kabari, don ke zan ƙasa, haka yi tunanin ko ki tunanin ba za a dawo da ke ba sabuwar halitta gara. Wannan jahilci ya shiga cikin rashin sanin girman Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kai mana jagora, mu yadda da Allah yana iya komai kuma ba tare da wahala ba. Duk abin da Allah ya tashi zai iya aikatawa. Allah ran maka ce mi?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Yanzu wagga magana da sun kai har sun sa ubangijinmu ya yi rantsuwa, ya yi rantsuwa da kanshi don ya nuna musu maganan mai ƙarfi ce, kuma za a dawo da su, za a sake halitta su, a tayar da su suna raye, kuma a yi musu hisabi, a kai su jahannama a zuba. Allah ya ce fa wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ubangiji ne? Allah ya rantsuwa da kanshi kenan. Allah ya rantsuwa mi? Allah ya rantsuwa da kanshi, ya ce ina rantsuwa da ubangijinka ya Muhammad, fa wa rabbika lanahshurannahum, wallahi sai mun tayar da su, mun tayar da su bayan sun mutu, sai mun tayar da su. Lanahshurannahum, sai mun tayar da su, washayatina, tare da shedannunsu. Ai kowane mutum na da shedani, kowane mutum na da mi? Yana da shaidanin da ka ingiza shi wurin sabon Allah. To ranar kiyama Allah zai tayar da kowane mutum da shaidani ne. Allah zai tayar da kowane mutum da shaidani ne. To sai da Allah ya rantsuwa don su gane magana da gaske ne. Duk misalin da yake kawa na cewa ya Allah zai raya wannan kashin, an wuce wannan wurin. Fa wa rabbika lanahshurannahum washayatin. Allah ce wallahi ina rantsuwa da ubangijinka, wallahi za mu tayar da su, washayaɗi da shaidanninsu, kowa da shaidani ne sai an tayar da shi, kuma kowa sai ya yi la'anceceniya da shi da shaidani ne ranar kiyama. Allah isan min ka ci amana, ni ban ci amana ba, na gani ka ke gane ni ban gane ki ba, kaza kaza, kuma duk wanga abun surutun banza na, a tattara su a je jahannama. Thumma lanuhdirannahum, Allah ce sannan za mu halarto da su, Haula jahannama, haula mi jahannama, gefen jahannama, jisiyan, kowa ya yi gugurhwane. Jisiyan, wasu malamai suka ce kiyaman, kowa na tsaye, amma jisiyan ala rukubihim, kowa ya yi kneel down. Ina za mu gane wannan? Alaran majasiya ce ko? Lillahi menene?
لله ملك السماوات والأرض.
Mutai dai.
ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون.
Ka kawo.
وترى كل أمة جاثية.
Saura kalma ne.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wataala yana labarta mana farfajiyar hilin kiyama yadda abun zai kasance. Nan ba an ce lanuhdirannahum haula jahannama jisiya ba, gefen jahannama suna ruku, suna gugurhane. To nan sai Allah ya kawo mana cewa watara kullu ummatin jasiya, zaka ga kowace al'umma. Me yasa aka ce al'umma? Kowane karni, kowane manzo da annabinsa, zaka ga mutanen ɓangarensa suna rukuban ala, suna gugurfane akan goyinsu. In kuma mun cewa kiyaman, suna tsaitsaye gefen siraɗi, saboda wannan siraɗin ko an ƙi ko an so sai kowa ya shige shi, sai kowa ya haura samansa. Kuma shi tsakiyar jahannama yake, tsakiyar jahannama yake. Shi yasa kowa sai ya shiga jahannama, kowa sai ya mi, kowa sai ya shiga jahannama, kowa sai ya shiga jahannama. Ayar da za mu yi da kai tana nan kaɗan. Don haka kowa zai zo gurhwane, yana gurhwane a gefen jahannama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar kiyama. To kai da za a taho da kai ba ka da iko sai yadda an kaso da kai, kai ka musun cewa wani abu ba zai yi ba, ba zai yi ba. Misa ka ƙi hana ma kanka mutuwa in gaskiya ne? Sanda aka taho, ai mutum sanda aka taho, kai da aka zo ɗiban ranka kana ganin mala'ikun ai. Misa ba za ka yi faɗa da mala'ikun ba? Sanda suka zo suka sallama suka ce ya fulanata, ya ke boya Allah, za mu tai da ke. Sun ka fara matso rayuwa. Kun sai na aka fara matsowa? Daga babban yatsa na ƙafa na aka fara matso rayuwar. Tana can haka aka matsarta kamar kina matsa hanjin ligidi. Eh, haka za su kama matsota. In mai imanin ƙwarai ne za a tausaya. In an ka matsa an ka ga ya dan shiga wani yanayi, ya dan rikice, yana batun suma suma, sai a dan daga, sai a bari sai ya dan ji dama dama, hankali ne ya dan dawo, riba ya ce umma ya jiki? A na ji dama, alhamdulillah. Can sun ga ya dan walwale haka, sai a dan koma matsawa, sai ya koma rikicewa, sai su koma daga kafa. Haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi, har a kawo inda ya yi tsanani nan wurin. In an kawo wurin karankama na gaba nan wurin ga, to nan na bala'in ya yi tsanani, dan daga nan sai cirewa. A wannan lokacin na za ka ga idon mutum nan wanga bakin ya ɓace, hori ɗaya aka gani, sai ya yi kusan minti 2 ƙila ba ku ga bakin ya taho ba, kuma yana da yin shaidar ta yi nauyi ƙwarai. Idon bakin ya ɓace, farin ya fito, akwai sauran rayuwar. Can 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 sai ga cewa har yanzu akwai shugaban na dan motsawa, zuciyar tana dan bugawa. To daga nan na za a zage rayuwar. Ana tausayawa kenan ga wanda yake memi mai imani. In ko kafiri ne to babu sauƙi, kamar yadda Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا.
Shi kahiri in za a ɗiban rayuwa ta mala'iku in sun ka taho ba su tausaya mai, kamar yadda aka tisga abu a ja shi da ƙarfi haka, haka za su dinga ja shi. Yasa za a ga wanda ba mutumin ƙwarai ba, kafiri, wani sai an rufe ɗaki ko asibiti. In kina nan wani zai mutu, wata sai ke hankalinki ya tashi da kyallowa ta ka mutuwa. Wayo Allah, gashi nan, ga su nan, ku kama ni, ku riƙe ni, yana ta kyallowa. Su ana yaka cewa ga sunan mala'ikun mutuwa ne. Kuma ya so to babu sassautawa, haka za su dinga tasga abin, tasga haka ana ja, babu ruwansu. Saboda mi? Ba mutunan kirki ba ne, bai bi Allah ba.
Wannashidati.
والناشطات نشطا.
Amma in na ƙwarai na, kamar da ni muku wancan bayanin, za a dinga sassautawa, za a dinga sassautawa, za a dinga sassautawa. Amma wallahi mai imanin da mala'ikun mutuwa suka sassauta mai, malakul maut da runduna tai suka sassauta mai wurin ɗiban rayuwa tai, har a busa ƙaho na tashin kiyama, raɗaɗin ciwon mutuwa yana nan a jikinmu. Malakul maut ai zai mutu ko ba zai mutu ba? Zai mutu. Bayan ya kashe kowa, bayan ya kashe wa? Ai Allah ya ce kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kowace rayuwa sai ta ɗanɗani ciwon mutuwa, sai ta ɗanɗana, sai ta ɗanɗana. Daɗi akwai ga mutuwa lan? To kowa sai ya ɗanɗani zahin mutuwa. Bayan an kashe mu, mu gaba ɗaya mun mutu 'yan adam, malakul mautu zai je ce Allah, to duk an kashe duk wanda a bayan ƙasa. Ce duk an kashe. Ya ce to mala'iku a kashe su. Sai a kashe. Ya dawo sai a bar sai manya irin Israfilu, irin Jibrilu, irin Mika'ilu da shi malakul maut. Sai ya dawo ya ce Allah, duk an kashe kowa. Ya ce wani rage? Sai ya ce sai mu bayanka, Jibrilu, Israfilu, Mika'ilu da ni bawanka. Ya ce to tai ka ɗau sauran wa'annan su Jibrilu, su Mika'ilu, Israfilu, tai ka ɗau rayuwarsu. Ya je ya kashe su. Sai ya dawo ya ce to wani rage? Ya ce Allah, ba wanda ya rage in ba bawanka ba, wanda ba kowa ba. Ya ce to tai ka ɗau rayuwarka da kanka da kanka, tai ka kashe kanka da kanka. Malakul maut, tai ka ɗibi rayuwar kanka da kanka da kanka, kai za ka kashe kanka, ba wanda zai kashe ka. Subhanallah. Aka ce mala'ika Jibril ma malakul maut sanda yake ƙara yana ɗiban rayuwa ta yi, da akwai mutane raye, ƙugin da zai yi na cirar rayuwa ta yi da zai sa mutanen duniya su mutu saboda zahi. Malakul maut a wannan lokacin ne bayan an tashi an dawo ke cewa da na san zahin ciwon mutuwa haka yake, da na ƙara tausaya ma masu imani. Ni ki tanadi dan waga mutuwa? Ran da za a zo da mu gehen jahannama, an gitta siradi, siradin ga ko na ki ko na so sai na hau, ko ke ki ko ke so sai ke tsallaka shi. Kuma wallahi ba mai tsallake shi sai wanda ya da aikin ƙwarai. Wallahi sai wanda ya da aikin ƙwarai. Wannan siradin yana tsakiyar jahannama aka aza shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kauri ne bai wuce kaurin karen gashi ba, kuma baki na kirin kirin, kuma gehe ne kai higare akwai kalabibin, akwai kugiyoyi, mala'iku suna nan riƙe da kugiyoyi. Da ka dan kauce akwai wasu mamaruka, wasu kugiya da ka kama nama su tisgo. Kuma yana tsakiyar jahannama. Kuma shi na za ki zo ki hau, shi na zan zo in hau, kowa sai ya hau shi. Aikin miki don wa garanat don ki tsallake siraɗi lahiya lau. Annabawan Allah, manzannin Allah, idan suka hau siraɗin nan, abin da suke waɗi: "Rabbi sallim sallim, ya Allah ka kukutar da mu, Allah tseratar da ni." In manzo ya hau siraɗin yana cewa Allah tseratar da ni, Allah kubutar da ni, Allah ba ni kariya, Allah in tsallake. Shi abin da yake faɗa kenan, manzon Allah, manzannin Allah, annabawan Allah. Wayanda an masu mai ba su saba ma Allah, da ni da ke ya za mu yi? Ya za mu yi? Mun yi abun da muka ga dama a rayuwa, muna ganin kamar abu ce mai bullewa. Rayuwar duniya ba abu ce mai bullewa ba inda dan saban Allah ne. Abun da a bullewa ga rayuwar duniya, ka bi umarnin Allah ko da daɗi ko babu daɗi, to ita an mai bullewa. Ranar kiyama zaki farin ciki, zaki nishaɗi. Amma duk daɗin da ka ji a duniya, in dai akan saban Allah ne, to kukan da za ka yi ranar kiyama sai ka yi da na sanin cewa da baka saba ma Allah ba zaman ka na duniya. Thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya. Sai Allah ce mi?
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah ce bayan an taho, ai ko laihi wasu sun yi wasu, ko iskanci wasu sun yi wasu iskanci, ai ko ta'addanci wasu sun yi wasu ta'addanci. Don ko cikin 'yan ta'adda akwai masu ɗan imani imani, cikin masu saɓan Allah akwai masu ɗan dama dama, akwai waɗanda sun bushe, akwai wanda sun bushe, akwai wanda shi kashe mutum kamar ka kashe kuje ne wuri ne, bai damu ba. Kuma akwai wanda suna aiki tare da shi, amma shi duk in za a kashe to shi bai kashe, shi ba bai kashe. In za a kashe sai da a ce ina wane, kashe shi, sai ya sa bindiga ya halbe shi, abusashe. To irin waɗanga waɗanda suka yi jara'a wurin saɓan Allah, suka yi kowa saɓan Allah, Allah ce sun malanan anna, sannan za mu ciro min kulli shi'atin, ko wace jama'a, ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya, su wane suka yi yajin jara'a saɓan Allah, ba su jin kunya, ba su ganin girman Allah, in sun to wurin saɓo su yadda suka so haka za su yi. Allah ce sai mu tace su kuma su ko mu ɗebe su wuri guda. Ayyuhum ashaddu ala rahmani itiya. Ai ko jahannama wuta da ake shiga, kowa da irin tashi, kowa da me, kowa da irin tashi. Mazinata da tasu ɓangare da nasu department, mazinata da nasu department, masu zina da nasu department, yan luwaɗi da nasu department, yan lesbian da nasu department, yan gulma da nasu department, munafikai da nasu department, kahirai tsubaro da nasu department, azzalumai da nasu department, kowa da irin nashi ɓangare, kuma kowa da irin azaba da bala'i da masiba da Allah ya tanda musu gwargwadon iskancin da suka yi a duniya. In mazinata na taku wuta daban, kuma wani bala'i da Allah ya kawa mazinata cikin wutan nan, farjujjukansu suna fitar da wasu ruwa masu ɗai masu wari, ruwan nan aka tattarawa ana ba su suna sha, kuma dole a sha, dole, ana so ko ba a so, dole a sha. An walakantu, an tozartu, an kaskantu, bayan kuna ga kaskanci. Ya Allah, ka kare mu daga faɗawa zina. Allah, ka yi muna kariya da faɗawa lesbian yan uwa mata. Allah, ka yi muna kariya da faɗawa irin luwaɗi da abin da ya kama da wannan. Allah, ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Allah, ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin, Allah, ka kame hannayenmu zuwa ga abin da baka so. Allah, ka ja hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Summa lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu 'ala ar-rahmani itiya. Thumma lanahnu.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ya ce thumma, sannan, lanahnu, mu in ji Allah, lalle a'lamu, mu muka fi sani, billazina hum aula biha siliya, wa'anda suka yi cancanta mu kona su da wuta ta bala'i ta musiba, ko mu shigar da su wuta wadda adda bala'i da musiba. Saboda gwargwadon iskancin da mutum ya yi, gwargwadon irin kunar da Allah zai mai, gwargwadon saban Allah da kai, gwargwadon irin yadda za a yi maka azaba. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha siliya. Ya uwayenmu bayin Allah, ya uwayenmu masu daraja, yadda Allah ya darajanta ku, ya kimanta ku, ya mutunta ku, ya karrama ku, don Allah ku riƙi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda akwai ban takaici, wallahi tallahi, duk wadda ta shiga wuta, uwar wata ce, uwar wani ce, matar wani ce. Akwai takaici, akwai takaici. Ki reni ɗa, ki yi tarbiyyar ɗiya ta zan ta ƙwarai, ki yi tarbiyyar ɗa ya zan na ƙwarai, Allah ya sa ki aljanna. Ke da ya tashi ƙarƙashin ki, ki yi wahala tare da shi, ki ɗauki ciki nai wata 9, ki haife shi, ki rene shi shekara 2, ki ci gaba da mai hidima. Yau a wayi gari a ce gashi kila sai ya yi doddowa kina jahannama hito da ke. Akwai hasara. Ke da ya hito hannunki, ke kamata a samu number one. Kan da a ce mai wuce, a ware cewa ke wuce, ke ta uwa ƙwarai, ke ce uwa ƙwarai. Amma saboda hangen wani abu na rayuwar duniya sai ku bar Allah. Sai Saboda hangen wani abu da au kyalkyali na duniya, ko a samu ko ka a samu, sai ku saba ma Allah subhanahu wa ta'ala akan ɗan kwanakin da za a yi duniya da bai wuce kwana 3, 4 ba. Ki rabu da Allah akan wannan, saboda kina gidan miji, ke da abokan zama, sai ki haukata su ko ki kore su ko ki raba su. Wannan ba daidai ba ne. Sai ki rabu da Allah, ke kuma ke raba su da gidan miji, ke ko ke rabu da Allah, ke rabu da lahira, ke da aljanna hoho, ke da jahannama kun ɗaura auren da babu mutuwa ciki. Thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha. Sai Allah ya ce mi?
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ya ce wa in minkum, wallahi ba wani ɗaya daga cikinku, ai ma minkum, ba wani ɗaya daga cikinku, illa wariduha, face sai ya gitta. Malamai suka ce alwarid dukhuluha, ba wani mutum sai ya shiga jahannama. Da suka ce haka, a to in kowa sai ya shiga jahannama ko ai akwai matsala kenan. Sai suka ce a'a, mai imani sai ta zamo mai kamar wuta Annabi Ibrahim alaihi salam. Kine ta wurin tsallakawa ba siraɗi na za a hawa ba. Ai yanzu bari ku kun yi mu sanin zahin wuta, ai ba kuke da wa abinci ba. Yanzu idan ke aza murhu ko kuma wayannan kayan zamanin sun ɗau wuta, da za a kawo ya giya a ɗaura nan a ɗaura nan, ga abin wutan nan tsakiya, in roba ta dai zahin ƙone shi zai ko? To sai a ce abu ne wanda ko ƙarhe wanda shi bai ƙonewa ai, amma dai yana ɗaukar mi? Yana ɗaukar zahi. Sai a zo tsakiya daidai wannan abin, sai a aza shi daidai, sai a ce to hau wannan ƙarhen. Na farko dai ƙarhen nan ya yi ƙarami, takonki bai iyawa. Ana fahimta? Na biyu, ya ɗo zahi, ko takonki na iyawa, kina takawa ɗaya, biyu, zahin da za ki ji a ƙarƙashin ƙahonki zai sa ki gwace ki faɗa ina cikin wannan wutar gaba ɗaya. Ina kuna fahimta? To shi masu imani in sun taho, tun da tsakiyar jahannama ne, ita jahannama ga ba batun zahi aka yi ba. Annabi ya tabbatar mana sallallahu alaihi wasallam tana hwara fes, sai da aka yi ta hura ta shekara 1000, shekara 1000 tana fara. Aka sake shekara 1000 ana hura ta, ta komo jajajir. Shekara dubu nawa? Biyu. Biyu. Aka koma shekara 1000 ana hura ta, ta dawo baƙin ƙirin wulin wulin tilin tilin. Annabi ya ce yanzu tana nan baƙin ƙirin wulin tilin tilin, ko haka kai da hannunka ba ka gani cikin jahannama saboda baƙi. Shekara 3000 Allah ya sa ana hura wutar jahannama. Kake tsammanin da irin itacen ku na gida ba su ba ne. Tana nan wulin ciki, duk wanda ya shiga jahannama in yayi haka bai ganin hannu ne saboda duhu da baki. An kawo siraɗi an aza shi ma baƙin ƙirin yake samanta, kuma ga kaihi ga shi ɗan siriri. To zahin jahannama yana ciki. In mai imani ya taho, sai zahin nan da ya kamata ya jiya, sai Allah mai san mai shi sanyi. Makon zahi shi yana nan da ya tsallake, sai makon ya dinga jin zahi, sai wani sanyi na bugo shi kaba wani na irin na central AC, a hankali yana tahiya. Shi dai abin da yake addu'a, rabbi sallim sallim. Zahi bai bugai ba balle ya rikice ya fada. Kuna fahimta wannan maganar? Kuma haske ne yana da yana tahiya da haske ne. Don mi? Jahannama ba ta da haske, duhun duhun take. Ga siradin ga bakin kirin yake tsakiyar jahannama, in babu hitila ba a gani. Ai ko da aka aza kawa sai a aza ba bisa siradin ba, sai a wada rukutum. Kuma wallahi in an wada ba a kure. Duk wanda ya fada ba kure na ba, wallahi ba kure na ba, ba a kure. In ke fada ke fada, ba a kure. Allah bai cewa wayyo an yi kure a dawo da ita ta koma, Allah a koma in gwada. Da ke fada ke fada tsumbul, shikenan an wuce da wannan lallaci. To ke tanadi wannan hasken da zai yada miki hitilar ki batur nawa, mai ci nawa ki tanada?
Mai hasken nawa wanda zai kai ina, wanda kina tsaye farkon siraɗi yana yada miki har ƙarshen siraɗi, ke tabbata haskenki zai kai miki ƙarshe, ba zai ƙare ba. Kusa akwai wadda za su taho hasken bai da yawa, an wara, an wara, an wara, an wara, kawo da aka kawo a tsakiya hasken ya ƙare, ta koma kamar hitilar da aka sa ma batur aka yi wata 3 ana aiki da shi. Kun san wata sai an ɗan buga sai wani ɗan jiya ta tsi kana ajiwa kuma sai ya ɗauke. Wata haka za ta samu kanta ranar kiyama. Ana ramma.
يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم.
Ya za a ce musu?
قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة، له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب.
A sa kai.
ينادونهم ألم نكن معكم؟ قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.
Muna magana kan siraɗi, wa in minkum illa wariduha. Allah ya ce yauma, wannan rana ce yauma yaqulul munafiquna, ranar da munafikai wayanda ba su bauta Allah da gaske, maƙaryata, masu ƙaryar imani, wadda ba ta sallah sai in tana cikin mutane, idan tana gidanta ba ta yin sallah, idan tana ita ɗaya ba ta yin addini, amma in ta shiga cikin mutane tana yi. To irin waɗanga munafiƙai maza da munafiƙai mata, yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imanin ƙwarai, masu imanin ƙwarai, za su ce unzuruna. Yanzu mai imanin ƙwarai, bayanai da gabanai akwai haske saboda cika. Kai, Allah kai mana ni'ima. Alaramma, sai kayo ribas. Yawma taral mu'minina.
يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم.
Ba mu bushara.
بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، خالدين فيها أبدا.
Yayi.
ذلك هو الفوز العظيم.
Allah muna roƙo Allah, duk wanda a wurin ga, duk wanda a wurin ga, Allah ka sa mu cikin wagga ayar da aka karanto. Allah ya ce yawma taral mu'minina, ranar da zaka ga masu imani, yas'a nuruhum, hasken su na tafiya, baina aidihim wa bi aimanihim, gaban su da baya, dan ma ka a samu matsala. Gaban ki haske ne kamar kendur mai haske, bayan ki ma haka. Wai har ma waɗanda ba irin ki ba sai sun samu danshin ki, sai sun samu albarkar hasken da a bayan ki, ba wai na gaban ki ba, na bayan ki. Wasu da shi suka amfani, saboda ke gaba da baya Allah ya baki, saboda nan duniya ke yi hankuri, ke bi umarnin Allah, ke yi hankuri. Duk abin da rayuwarki ka so na saban Allah ke bari, duk abin da rayuwarki ba ta so, in dai abin nan umarnin Allah na, sai an yi ƙi da ƙi, ko tana so ko ba ta so sai an yi. Ke ko yau Allah ya miki gata, ya yi maka gata mai imani. Kuma Allah ce da ke ga haka, bushrakumul yawma, ya ce to ai muku bushara, kuna da aljanna ba matsala. Ke da ganin ke hausu daɗi, gaban ki haske, bayan ki haske, ake san akwai daɗi. Ke san wallahi babu tunanin matsala, wallahi babu ta, babu ta. To daga nan ne bayan an ce bushrakumul yawma jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljanna ce wadda za su shiga, ƙoramu na gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha abada. Kuma in mun shiga, Allah ka sa mu ciki, muna madawwama cikin aljanna har abada. Zalika Wannan shine rabo mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu cikin masu samun wanga rabo. Amma ga ayar da za mu karanto, Allah ka cire mu ciki ya Allah. Allah kakka sa mu ciki ya Allah. Allah duk wadda auren ga kakka sa ta ciki ya Allah. Allah kakka sa babanta, Allah kakka sa innata, Allah kakka sa ƴan uwanta, Allah kakka sa mijinta, Allah kakka sa masoyan mu gaba ɗaya. Allah ka raba mu da waɗanga masu wagga siffar da za a faɗa. Allah ce ran da munafikai maza da mata za su cewa ga masu imani, Allah su ce muna, Allah su ce muna, Allah duk wadda a wurin ga munafika Allah ta ce mata, ke wance? Ta ce da Allah dan tsaya in dan samu hasken nan. Ta ce a'a wallahi, wallahi a'a, ba ni ina ayyau ayyau hanyar makkata yau, hanyar wa hanyar makkata, kowa da guzuri na yi. Duk daɗin bakin da za ta yi miki za a mai mata, dan za ta yi daɗin baki. Yaqulu yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. Da Allah ku dan tsaya mu dan samu hasken nan naku. Tana ce miki tsaya, ki ce ina, ko kamin ki magana ma mala'iku za su mai san mata raddi. Suna wannan maganar, ƙilar jihu wara'akum, sai mala'iku su ce musu kai, ku koma can baya ku samu haske. Ana koma duniya, ku koma duniya ku samu haske. Waɗanda duniya sun ka samu hasken su, ashe kwatte da haske dan nan ya da abinai. Kuna fahimtar magana? Kowa ki gani da haske saman siradi, da nan ya da abinai. Kilar jihu wara'akum, sai mala'iku su yi musu tsawa su ce kai, ku koma can duniya ku nemi haske. Kuma ba a koma. Faltamisu nura, ku je can ku samu haske. Suna wagga magana, mala'iku na mai san musu raddi, sai a kawo wani shamaki dan hasken da suka hango. Faduriba bainahum bisurin, sai a nan da nan kai tsaye a shata wata katanga wadda za ta hana su hango hasken wancan masu imanin. A sa wani abu shamaki sai a rufe, sai su koma dulun dulun, sun bar ganin hasken wayancan. Dan wayancan ba a ɗebe musu hasken su, ba a rage musu hasken su, sai dai a sa wani shamaki katanga, a sa katanga ba su ganin hasken wayancan, sai masu imanin su yi da tsallakewa, su ko ga suna an ba su cikin duhu. Faduriba bainahum bisurin lahu babun, kuma wannan katangar da aka yi, lahu babun, tana da wata irin kowa, baɗinuhu fihi rahama, can ciki ne wurin masu imani kamar AC na. Yanzu AC wanda aka yi can waje zahi yake hisuwa ko zahi yake hisuwa, amma na ciki sanyi yake basu. To Allah zai yi wannan. Su munafikan ga da aka hana su aka sa shamaki su wani irin bala'in zahi suka ji yana kuna su. Su ko wayancan na kwaran wayanda za su yi da tsallakewa, su ko suna cikin wani irin sanyi na ni'ima na jin daɗi. Wa zahiruhu min qibalihi al'azab, baya ne can gaban su kuma akwai azaba. Sai munafikan ga su ce yunadunahum, sai su kira su, alam nakum ma'akum, haba hajiya, ashe ba tare da ke muke ba? Muna zuwa makaranta tare da ke hajiya, muna zuwa tafsirin ga tare da ke hajiya, haba hajiya, mu tai tarawihi tare da ke hajiya, mu tai tahajjudi tare da ke hajiya, haba hajiya, haba hajiya, dan ba ni hasken ga, dan tsaya min. Alam nakum ma'akum, sai hajar ce lalle ko kalubala, tabbas tare muke, muna ko zuwa makaranta tare da ke, mu tai tahajjudi, mu tai tafsirin ga tare da ke. Walakin na kuma haka ne ko? Sai dai ku duk abun da aka waɗi ba ku yarda da shi ba. Kun jarrabi kanku da su haɗawa sabon Allah, ga sallah ga sabon Allah dan ba ta kware ba, ga zuwa makaranta ga sabon Allah, ga tawowa tafsiri ba aiki da abin da aka faɗa. Walakin nakum fatantum anfusakum wa tarabbastum, kuka yi shakku, kuka yi jira. Ko sai akwai mai cewa to mu dai za mu dan shace, za mu dan yi sai zuwa gaba mu tuba. Sai ka yi wata an ce mata haba wance ki bari ke lokaci na, in lokacin tuban mu yi tuba muka yi. Wayyo Allah, Allah sarki, halan wa wada miki kina kai gobe, wai wada miki haba, ai ko akuya ba ta wanga tunani, wallahi ba ta yi. Da wa rayuwa ta take hannu ne nan, wadda rayuwarta take hannunta ta gwada min. To wadda an ka ce mata sai jibi za ta mutuwa, ta daga hannunta. Babu. To yanzu ni da ke Da ban san sanda zan mutu ba, nika ta cewa ai kaza zuwa baɗi ko ba ko shekara guda ko wata guda ko kwana 3 zan tuba. To idan Allah to ya ɗauke ki kina cikin laihin fa? Eh, ba ku ga wasu na zina Allah ya kashe su ba? Nan ya yi ta faruwa Sokoto ba so ɗaya ba. Ana zina da ita ta mutu. Da yawa mutum ya ɗauko karuwa yana zina da ita, yana saman ta ya mutu. Nan ma Sokoto an yi, ta ije shi ta tahiyyarta. Yanzu don Allah ya mutu ƙwarai, in ya san zai mutu zai tai. To gaibi ne. Wata rabbasum, kun yi ta jira kuna cewa sai ko lokaci kaza za mu tuba mu gyara. Wartabtun, kuka yi ta shakku, wai ta kiyama ga ana cewa za a yi ta yaushe na mutun kamin mu tashi, kakannin kakanninmu mutuwa ɗaya suka yi, har yanzu ba a yi komi ba. Kai do Allah mu yi ta sharholiyar mu, in an mutu an mutu. Kina gane in an mutu an mutu? Wallahi ku kina ganewa, dan in an mutu an mutu, gyara kan bai gyaruwa. Kuma in bala'i bala'i, in khairan khairan. Wa gararkumul amaniyu, rudin duniya ya ruɗe ki, gurace gurace suka ruɗe ki. Ke abin da kika tunani kawai, duk abin da za a yi ko akwai saɓan Allah, in dai ana samun kuɗi ke baki da matsala. Ke dai zuwa shekara kaza, 2020 something kaza, ke samu kaza ko ke mallaki kaza. In namiji na kila dan siyasa na, ya ce zuwa wannan lokacin na zan gwamna ko na zan shugaban kasa ko dan majalisa ko na zan sanata ko na zan rep ko na zan kansala ko na zan SA ko na zan mai dogon wando ko mai guntun wando ko banza ko wane ne da ya rage gurin banza wanda babu tabbaci. Wa garratkumul amani, ko kuma kina saban Allah, wai wata aure ma za ta yi sai ta saba Allah dan samu kayan daki. Wai dan samu kayan daki, ta je ta yi zina dan ta sau kuloli, ta yi zina dan a bata kuɗi ta sau gado, ta yi zina dan ta sau ledar ɗaki, ta yi zina dan ta yi wa ɗaki kwalliya. Wai aure za ta yi fa. Kuma wallahi, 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 tallahi, summa tallahi, uwayenmu ku ji tsoron Allah. Ku kuma 'yan matan nan da aka wa aure ku ji tsoron Allah. Akwai ban takaici ababen da kuke aikatawa. Za ka ga an ɗarma ma yarinya aure, daren da za a kai ta, kamin a kai ta sai ta tare ɗakin saurayinta sun yi shashanci. Wallahi tallahi akwai waɗanda haka suke, wai a yi shashancin bankwana. Yanzu in ta ɗau ciki na an kai ma wancan mijin, an kai ma wancan mijin, ba yi kwana 10 ba ko sha ko sati 2 nake hira da wani malami, yake ce min akwai wata yarinya, ban waɗin unguwar nan na cikin Sokoto, an yi komi, an yi komi. Kusa idan yaren nan za su yi aure, uwayen su ne musu wasu 'yan haɗe-haɗe suna ta shaye-shaye. Ran da za a kai ta fa, sai ta ɗoya ta kira saurayinta. Abin da take ce mai ita wallahi buƙata gare ta, shawa ta yi mata yawa, ya zo ya biya mata shawarta, in kuma bai toba wallahi za ta kira wani. Kuma in an jima da dare za a kai ta gidan miji. Wannan irin lalaci ne. Haɗurran da a ciki suna da yawa. Ta ɗo ciki ba a sani ba, ko ba ta ɗo ciki ba, yanzu zuwa gidan auren akwai matsala. Ta yayi. Da haka ya bayin Allah, wa garratkumul amani wa hatta ja'a, ha al'amarin Allah zo, wa garrakum billahi al-garur. Mai rudi ya ruɗe ku ga Allah shine shedan. Allah kai mana kariya da shedan. An nuna mana lokaci ya kuma ba za mu ci ba, eh? Saura minti 5 ko? Dama mun ce minti 5 za mu yi addu'a. Dan haka ya bayin Allah, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. In Allah ya kai mu gobe muna da rayuwa muna da lafiya, alaramma zai sake karanta mana wa in minkum illa wariduha, saboda wuri ne da ya kamata mai kiyo mai kyau, mai kiyo mai kyau, don kowa ya je ya gyara kayansa, ya gyara ajiyarsa, ya gyara ajiyarsa. Allah ka yahi mana kurakuranmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka tausaya mana tausayinka.
A yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا أحد يا أحد يا أحد يا صمد يا صمد يا صمد يا فرد يا فرد يا فرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna tawassali da suna kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da kai. Ya Allah, muna tawassali da ayyukan da muka yi na alkhairi dan kaɗai. Ya Allah, Allah, yadda muka taro nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, duk wanda a wurin ga kasan buƙata ta, Allah ka biya masa. Allah, duk wanda a wurin ga kasan buƙatar ta, Allah ka biya mata. Allah, duk wanda a wurin ga kasan matsalar ta, Allah ka kuranye mata. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah, masu lafiya Allah ka kare su. Allah, duk wanda a wurin ga tana jinya, Allah ka ba mu jinyar ta lafiya. Allah ka ba ta lafiya. Allah ka ba ta lafiya. Allah ka ba mu lafiya gaba ɗaya. Allah, masu juna biyu daga cikin su, Allah ka saukar da su lafiya. Allah ka saukar da su lafiya. Allah, in ka saukar da su lafiya, abin da suka haifa Allah ka sa mai albarka. Allah, waɗanda suna nema ba su samu ba, Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka ba su. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan sa. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan sa. Allah, bayan da ka ba da sadaka, Allah ga su sun ba da, sun zo sun saurari karatu, sun saurari maganarka da ta annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma sun cire kuɗaɗen su sun ba su wa sadaka. Allah, duk wanda ta ba da sadaka, Allah ka mai mata abin da ta bayar. Allah ka mai mata abin da ta bayar. Allah ka linka mata linkin balinkin. Allah ka linka mata linkin balinkin. Allah ka sa ya zan sanadiyar shigar ta aljanna. Allah ka sa ya zan sanadiyar shigar ta aljanna. Allah ka kuranye mata bakin ciki da damuwa sanadiyar wannan. Allah, duk bukatunta Allah ka biya mata. Allah, duk matsalolinta Allah ka kuranye mata. Allah, duk matsalolinmu Allah ka kuranye muna. Allah, wannan azumin da muke ciki, Allah, alkhairin da ciki Allah ka ƙara haɗa mu da shiya. Allah, duk abin da an matsala Allah ka kuranye mu da shiya. Allah, Allah ka raba mu da shiya. Allah, Allah ka raba mu da tsiya da talauci. Allah ka raba mu da tsiya da talauci. Allah ka raba mu da babu. Allah, raba mu da babu. Raba mu da yaya za mu yi. Raba mu da yaya za mu yi. Allah, duk waɗanda suke da mazaje suna zaune da mazajen su lahiya, Allah ka ƙara zaman lahiya. Allah ka ƙara ƙauna da soyayya. Allah ka ƙara danƙon ƙauna da soyayya. Allah, waɗanda suna zaune da mazajensu amma zaman babu daɗi, kuma zaman babu daɗi, ya Allah ka sa ya zan mai daɗi. Allah ka sa ya zan mai daɗi. Allah ka cire baƙin ciki da damuwa ga zamansu ya Allah. Allah ka dawo da zaman kamar sanda tana amarya. Allah ka dawo da zaman kamar sanda tana amarya. Allah ka dawo da zaman kamar sanda tana amarya. Soyayya sabuwa, ƙauna sabuwa hul ya Allah. Allah, wa'anda ba su da zaurin nan da muke tare da su, da yan matan da muke tare da su, ya Allah kai ka ba da mazaje. Allah kai ka ba da mazaje. Allah kai ka ba da mazaje. Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da sunayenka kyakkyawa. Allah ka ba su mazajen aure. Allah kuma ka zaɓo musu masu mutunci, masu kirki, masu imani, wayayi wayayi, ba masu ara hannu ba, ba masu ara hannu ba, ba maƙaryata ba, ba maƙaryata ba, ba masu bugu ba, ba masu zagi ba, ba masu mari ba, masu kayan kwalliya da kayan ado. Allah, gwanai wurin soyayya ya Allah. Allah ka kaɗa su da ƙauyawa gidadawa ya Allah. Allah ka zaɓi mazajen kirki ka haɗa su da soyayya Allah. Allah masu matsi, Allah masu matsi, Allah masu matsi. Allah, duk wadda a wurin ga in ba a kammala mata kayan sallah ba, Allah ka sa a kammala mata. Allah, ina cewa kullum in an yi niyyar yi mata 5, Allah ka sa a yi mata 10. Allah, in an yi niyyar so mata takalmi taki ɗaya, Allah ka sa a so mata uku.
Allah in yana da kuɗin da ya kaso mata sarƙa ta zinari, Allah ka tilasta shi so mata ta zinari. Allah in bai da kuɗin da ya kasan ta zinari, Allah ka tilasta shi a so wanda ya kamata ya Allah. Allah duk abin da suka buƙata uwaye da 'ya'ya, Allah ka tilasta a yi musu ya Allah. Allah ka yi hanyar da za a yi musu ya Allah. Allah duk wanda a wurin ga, Allah duk wadda a wurin ga, Allah kakka bari ta yi baƙin ciki ko na saƙon ɗaya don matsalolin wasu rayuwa na sallah ko azumi ya Allah. Allah kakka bari su yi baƙin ciki ya Allah. Allah ka hore ma uwaye abin da za su wa 'ya'yansu. Uwayen ma Allah ka hore abin da za a yi musu su yi ado, su ci kwalliya, su yi toran sallah, a yi ta soyayya da mazajensu ya Allah. Allah ka cire baƙin ciki da damuwa. Allah cire mu da baƙin ciki da damuwa. Allah ka so mu ka sa a so mu. Allah ka so mu ka so masoyan mu. Allah ka so mu ka so masoyan mu. Ka taimake mu ka taimaki masu taimakon mu. Ka taimake mu ka taimaki masu taimakon mu. Ka yi mana kariya da makiya da mahasada. Allah cire mana hasada a zukatan mu, cire mana kiyayya a zukatan mu. Allah ka sa mu so juna. Allah ka sa soyayya a cikin junan mu. Allah ka cire mana kiyayya a junan mu ya Allah. Ya Allah, muna ƙara tawassali da sunayen kyakkyawa. Allah duk wanda ka ba da gudunmuwa ganin wannan karatun ya ci gaba ya Allah. Allah ka san bukatu ne, Allah ka biya mai. Ka san matsaloli ne, Allah ka kuranye mai. Allah duk wanda ya ba da sisi ne, duk wanda ta ba da sisinta ganin wannan karatun ya ci gaba ya Allah, kamin baɗi kamar shi ta biloniya ya Allah. Allah kamin baɗi kamar shi ta biloniya ya Allah. Allah in namiji na in yana da biliyan, Allah kamin baɗi kamar sai ya mallaki tiriliyon ya Allah. Allah wayanda ba su da suna son su bai babu ya Allah, kamin baɗi suna iya ba miliyan 1 ya Allah. Allah duk wanda a wurin ga ka raba shi da ciya da talauci da kaskanci, duk ka raba mu ya Allah. Allah ka kare mu na mutuncin mu. Allah duk inda muka shiga, Allah duk wanda ya ba mu gudunmuwa, Allah ka ba shi gudunmuwa. Allah alaran mu guda Ukasha Usman yana Kano a wurin kwas ya Allah. Allah da shi muka wannan tafsiri. Allah mu yi misin ɗine ya misin ɗin mu ya Allah. Ya Allah ka sa mu kwas ɗine albarka. Allah ka dawo muna da shi lahiya. Allah ka tsare muna imani ne. Allah riƙe muna tilawa ta yi. Allah riƙe muna hadda ta yi. Allah Qur'ani ne kai hisan ya Allah. Allah duk abin da zai sa Qur'ani ne hisan ya Allah, kakka bari yayi shi ya Allah. Allah ka raba shi da duk waɗanda ba su son yi karatun Alqur'ani. Allah mu da annan ka kare muna albarka. Allah alaran mu gangaren ya Allah. Allah kamin baɗi Allah kuɗi su taru ga Qur'ani ya Allah. Allah ka ƙara taruwa ga Qur'ani ya Allah. Ga wani ɗan matashi nan, ba mu daɗe ba mu yi ko sati 3 da cin kaji ba da ya haddace Bakara zuwa Nasi. Mun ci kaji, mun ci, mun ci, mun ci, mun ci. Allah ka ƙara albarka. Allah ka ƙara albarka. Allah sa in zan irin su. Allah ni ma ka sa in haddace. Allah ka samu haddace. Allah ka samu haddace. Allah ɗan jarida mu Sautul Huda TV, Allah ka taimake shi. Allah ka mai da kamfani ne. Allah ka mai sai kamfani. Shago ne ya koma kamfani. Shago ne ya koma kamfani. Shago ne ya koma kamfani. Allah amiran mu da mataimakiyarta da 'yan hizban mu da sauran masu taimakawa da ku gaba ɗaya, Allah duk kai mana albarka. Allah kai mana albarka. Allah ya shirya muku 'ya'yanku. Allah ya shirya muku 'ya'yanku. Allah ya shirya muku 'ya'yanku. Ya shirya muku mazajenku. Ya shirya muku mazajenku. Allah duk wanda mijinta bai ji, Allah ka sa hijiya. Allah duk wanda mijinta bai jin magana, Allah ka sa hiji magana. Allah wanda mijinta ka aron hannu, Allah ka riƙe shi. Allah ka hana shi aron hannu. Allah daga ita sai ita. Allah ita dai, ita dai. Allah duk abin da ta ce ya Allah. Allah ka yi mana wannan. Allah 'yan kwamitin wannan masallaci, Allah ka ƙara taimakon su. Allah ka yi musu jagora. Allah ka sa abin da suke yi ka sa a mizanin su. Allah ka sa mu aljanna gaba ɗaya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Bi sirri fatihatil kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Gobe na nan yadda yake insha Allah.